Tijjani.
Allah Allah.
Ala ya khatima irfani.
Allah Allah.
Idan ka zo ga usbani.
Allah Allah.
Na masu biyar ka sanya ni. Allah Allah, ina a cikin su Tijjani.
Allah Allah.
Domin ni ina son ka.
Allah Allah.
Na ƙaunar masoyanka.
Allah Allah.
Da dukkan 'yan dariƙarka.
Allah Allah.
Na so in ji zancenka. Allah Allah, na amiya Shehu Tijjani.
Allah Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه المدار العظيم.
ومن بديع اسمه في الخطاب.
Yana daga cikin kyawun aikin Shehu Tijjani ta wajen zance.
أنه إذا أرشد
Cewa shi idan ya shirya da wani zuwa ubangijinsa.
ونبهه على وهواه.
Yana so ya faɗakar da shi bisa kuskurensa da san zuciyarsa.
أرشده برفق ولين.
To zai shiryar da shi cikin rifki, wato tausayi, da kuma linin, wato tausasawa.
ولا دفه بخطاب مبين.
Ya dai dinga bisa zance ta hanyar tausasawa wanda yake zance mabayyani.
والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici.
ويحذر من المعاصي القلبية.
Shehu Tijjani yana tsautarwa daga saƙo na zuciya.
كالكبر.
Kamar girman kai.
والعجب.
Da ƙayi.
والرياء.
Da riya.
والسمعة.
Da jiyarwa.
ونحو ذلك.
Da makamancin wannan, kamar da na faɗa nake cewa yana yi ne saboda shi kamar likitan zuciya aikinsa kenan. A bar malamai su ta magana kar ku sha giya, kar ku sha, kar ku sha, kar ku kaza, yana yi, amma ya fi yawaita wancan, domin waɗannan su ne suke bayuwa mutum ya je ya wancan. Ko domin duk mutumin da kamar zai yi wani zunubi, sai zuciyarsa ta raya masa, sai zuciyarsa ta ɓaci. Haka idan cutarwa zai, haka idan sata ne, haka idan komai ma menene. Don haka sai yake ainihin tsautarwa. Kuma idan mutum yana so ya yi girman kai ko wani abu, to wannan shine babi shi ma na tafiya zuwa takabbiranci da haikewa a dokokin Allah. To haka shi ya mai da hankali a kansu.
أكثر مما يحذر من الظاهرة.
Kamar fiye da yadda yake tsautarwa daga laifuka na zahiri.
ويقول.
Yana cewa Ita wannan zunubai na ɓoyayyu ne a zuciya.
إنها خفية. والأخرى لا تخفى.
Sauran kuwa ba ta ɓuya.
ويبالغ في
Ana ganinta, ana ganinta. Ita wannan mutum ba zai ma san yana da ita a zuciyarsa ba, cutar zuciya ce. Yau amma ta wannan mutum ya san yana yi da kansa, zai dawo yana ce ka wallahi je na je na yi abu kaza ban kyauta ba. Amma girman kai kullum kana yi, sai ka ga mutum yana ƙara girman kan ma, yana jin daɗi, ai na zama wani, na zama kaza. Haka riya, sanda kake ciyarwa, kake kaza, kake karatu, kake kaza, sai ka ji mutum yana cewa ai yadda aka yi jiya nan ba za a ƙara ku. To ya shuja sai ya fiya kan wannan fiye da wancan.
ويبالغ في تقبيح العجب.
Yana kaiwa matuƙa Cikin nuna munin ƙaye da girman kai. Domin shi girman kai shine wanda aka fara saba Allah da shi, kuma da shi dukkan zunubai suka haifu.
ويقول.
Yana cewa ma'abucin girman kai da ƙaye Abin ƙi ne a wajen Allah.
إن صاحبهما ممقوت. وهما من أعظم المعاصي.
Kuma yana daga cikin manya-manyan ma'asi, kamar yadda ya zo a cikin kaba'ir ko?
نعم.
Na'am.
القاطعة
Wanda take yanke mutum ga Allah subhanahu wata'ala.
وأعظم دليل على نعم قصة آدم عليه السلام.
Mafi girman dalili kan haka shi ne kisa Annabi Adam alaihi salam.
ومخالفة إبليس.
Da sabawa Iblisu.
حين أمر بالسجود.
Lokacin da aka ce masa sujjada, sai ya ƙi.
فأبى. واستكبر.
Ya yi girman kai. Ya shi ne farkon abin da aka saba Allah da shi. Yana yin girman kai, sai Allah ya ce fa baya ku da laka an ta takabbara biha fa khuruj innaka min as-sagirin. Muje.
هذا تاب عليه ربه وهداه.
Wannan kenan. To sai amma annabi Adam kaga sai Allah ya girbe masa, ya karɓi tuban sai ya shirye da shi.
نعم، وهذا طرده
Wancan kuwa sai ya kore shi. Ma'ana annabi Adam Allah ya karɓe shi, kuma Allah ya kore shi.
نعم.
Sun majtabahu rabbuhu wa taba alaihi wa hada.
نعم. ويحذر كثيرا من الدعوة الكاذبة.
Yana tsautarwa, shi da yana yawan tsautarwa daga ainihin a minan me kace?
دعوة الكاذبة.
Da'awa ta ƙarya.
ويقول.
Yana cewa mabucin wannan Ana ji masa tsoron
إن صاحبها يخشى عليه.
والعياذ بالله.
Allah ya tsare mu, ana ji masa tsoron ne daga mummunan cikawa.
عافانا الله من ذلك بمنه وكرمه.
Allah shi ya sa mutum ya buɗi baki ya ce yana ganin manzo Allah, ƙarya kuma yake, ko yana ganin wasu abubuwa ƙarya yake, ko na kai mukami kaza kuma ya san ƙarya yake. To ƙarya ce kake wa Allah. Manzo Allah ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya min ƙarya da gangan to ya tare wurin sa a wuta. To kai ba manzon Allah ka wuce ka yi manzon Allah ƙarya ka ce ka gan shi, sannan a wani mukamin ma ka yi wa Allah ƙarya ka ce ya kai ka mukami kaza kuma ƙarya kake. Shi makamin kamar yadda na sha faɗa, makamin ganin annabi shi ne fatul akbar, shi ne wanda su ba suke ce alfatul akbar, ka zama kana ganin manzon Allah. Akwai wanda fa ganin manzon Allah sa bai wuce kimanin kiftawar ido, an masa fatul akbar kuma ya gama, ya samu wannan mukamin kuma ya samu abin da ke nema wajen Allah. Dan haka da mutum ya samu wannan to ya zama wali daga waliyan Allah kuma ya samu fatul akbar. Amma sai kuma ba sa iya faɗa, duk wanda yake ganin manzon Allah bai iya faɗa sai ya kai wani mukami mai girma yake iya faɗa, ko kuma izini ya zo masa da ya dinga faɗa ɗin. Ballantana kuma ka ji mutum yana wai ya ga manzon Allah wai ko har manzon Allah ya ne masa ko kuka ko makamancin haka. Haka za ka ji wani yana faɗa ko wani wannan shashashe yana magana wai ya ga annabi, annabi ya masa kaza, wai in annabi ya ne masa wani kaza wai annabi kuka yake. Subhanallah, wannan ai shirme ne. Kuma abin da zai baka takaici shine mutum ya ce yana ganin, ba yau ce ya fara ganin annabi ba, sanda yake riƙe da carbin Shehu Tijjani ya ce yana ganin annabi, duk muna tare da shi yake cewa ya ga annabi, ya ga annabi kaza. Duk nan in yana magana ma shiru muke, saboda mu ba ma son mu ji ana cewa an ga annabin nan, an gan shi, saboda me? Galibi da awaci. Kuma in mutum yana jin nauyi ba zai iya faɗa ba. To amma sai ya zamo yana cewa yana ganin annabin nan, kuma daga baya bayan ya bar wannan tafiyar ta Shehu Tijjani, ya aji carbin Shehu Tijjani, ya zo yana zagi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim din, shi kuma ya ce wai yana ganin annabi. To lallai cikin tafiyar nan biyu sai an samu ɗaya, ko wanda kake yi a baya ta zamo ƙarya, ko wanda kake a yanzu ta zama ƙarya. Tunda ka ce ta yanzu da kake yi, tafiyar da kake yi ta yanzu ƙarya ce, wanda ka bari baya ƙarya ce, ta yanzu ce gaskiya. To me yasa ka ga annabi, aka ga annabi a wancan tafiyar? Da me ka ga annabi? Ba da carbin Shehu Tijjani ka ce ka ga ganin annabi ba, kuma yanzu ka ajiye shi kana zagi Shehu Tijjani, kuma ka ce kana ci gaba da ganin annabi. To lallai in dai daga bata ka fito ka zo shirya, to lallai lallai baka ganin annabin nan, ƙarya kake, ko kuma wanda kake gani ƙarya da ba kake a baya kenan, wanda kuma makareci ba za mu karɓi zancen shi ba. Saboda haka ganin annabi da awaci galibi wasu ke yi abu ne mai matuƙar wahala a cikin tafiya da sufanci, musamman mutum ya ce ya ga annabi a zahiri, abu ne mai matuƙar wuya. A bacci ana ganin shi, abu ne wannan abu wazihi ana ganin shi. Sannan kuma ganin annabi yana zuwa da abubuwa kala kala kala. Wani zai ga annabi a suran mahaifinsa, ce masa annabi ne. Ko bacci kake yi za a ce maka ga wani, an ce annabi ne. In ya juyo sai ka ga wani wani ne daga san shi, amma jikinka da zuciyarka gaba ɗaya ta baka annabi ne. To gwargwadon imaninka kenan, gwargwadon kuma mahabbanka a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani za a nuna masa wani balarabe, wani a nuna masa sayyidina Abubakar, wani abu haka dai haka, wani shehinsa za a nuna masa. To gwargwadon mukamin mutum kenan. To haka ganin annabi yake. To don haka da awa dai mutum ya kai mukami kaza, ko an bani kudubaniya, ko an bani khatimiya, ko an bani wacece, mutum ya daina in ya san ƙarya yake, domin Shehu Tijjani ya ce ana masa tsoron zai cika babu imani. Wannan shine magana ta gaskiya. Mu je.
فإذا تحقق الإنسان بأوصافه
Idan ɗan adam ya tahaƙuƙu da siffofinsa wanda take tawayayyu, sai ya san
الناقصة علم أن الأوصاف الكاملة
cewa cikakkiyar siffofi
إنما هي لله سبحانه.
Ta Allah kaɗai ce. Shine fassarar hadisin nan ko kuma fassarar zancen nan na zuwa da suke cewa man arafa nafsahu arafa rabbahu, wanda ya san kansa to zai san ubangijinsa. Daga fassarar da aka yi wannan magana shine man arafa nafsahu bil da'fi arafa nafsahu arafa rabbahu bil quwwati, man arafa nafsahu bil ajzi Arafa rabbahu bil qudrati. An gane? Wanda ya san kansa da cewa mai rauni ne shi, kaskantacce ne shi, to zai gane cewa to Ubangiji sama shine mai ƙarfi, maɗaukaki, mai iko. Shine ma'anan man Arafa nafsahu Arafa rabbahu. Yawwa, afa wa fi anfusikum afala tubsiruna. Allah ya sa aya a cikin ku. Ai daga ayar da zaka kalla ka Allah ya yi ni fa ina buƙatar sai na ci abinci sannan zan iya miƙewa. Ashe ni talaka ne mabuƙaci. To Allah huwal ganiyyu. Ka gani bil akas kenan. To haka ake sanin Allah. Na'am, shi ne ce idan mutum ya san kansa da rauninsa, to sai ya san ubangijinsa kuma da ɗaukaka da girma.
Fa idza tahaqqaqa bi ajzi nafsihi.
Idan ya tabbatar da cewa kansa ya gajiya, Sai ya tabbatar wa ubangijinsa da siffar nan ta kudura.
tahaqqaqa bi wasfi al-qudrati li rabbih. Ya'lamu annahu al-qawiyyu bi qahrihi.
Sai ya san Ubangiji shine mai ƙarfi da ikonsa.
Wa yubayyinu ta'rifat al-haqqi subhanahu lil abdi.
Sai ya zamo wato ta'arifofi na siffofi sai su bayyana ga bawa.
Yatlu wa yatlu qawlahu ta'ala.
Sai ya karanta faɗin Allah.
Wa fi anfusikum
wa fi anfusikum afala tubsiruna. A cikin kanku akwai ayoyi, ba kwa gani ne?
Wa yaqulu.
Yana cewa
inna fi kulli halin min ahwalil abdi dalalatan ala rabbih.
Cikin kowane hali da bawa yake ji gana wata dilala ta ubangijinsa a ciki.
Wa inna Allah subhanahu khalaqa al-abda wa ahada bihi al-ajza fi harakatihi.
Haƙiƙa Ubangiji ya halicci bawa Sai ya kewaye shi da gajiyawa da duk motsin da bawa zai.
Wasa'ir ahwalihi.
Bawa baya gaji, baya rabuwa da gajiyawa cikin dukkan halin shi ma.
Wa taqallubatihi.
Da jujjuyawarsa.
Fa idza jalasa a'yahu al-julus.
Idan ya zauna, Wato dan adam kenan, wato hatta wajen ma da zaka zauna ai kana buƙatar dandariyar ƙasa, gajiyawa ce. Shi yasa muka ce Allah la yahtaju ila muhallin, kamar yadda yayi a cikin littafin tauhidi, Allah baya buƙatar muhalli da zai sauka a cikin shi ko. To sai yake cewa me yake ce?
Na'am, fa idza jalasa a'yahu al-julus.
Idan bawa ya zauna, To nan yanzu muka zauna, duk yadda muka yi awa 1, awa 2, sai mu ji mun gaji da zama. Kaga gajiyawa ce.
Wa idza qama a'yahu al-qiyam.
Idan kuma muka miƙe din, Bayan wani ɗan lokaci sai mu ji mun gaji.
Wa idza adala Nawa.
Ne muna so mu zauna ko mu kwanta. Idan mutum ya kwanta ya dogon bacci ya tashi, Sai ya gaji, ya gaji, duk cikin sai ne mai ciwo.
malla. Wa idza adala tayaqquza idarra ila al-manami.
Idan kuma ya daɗe bai baccin ba, Sai ya ce kai, bacci ma nake ji. To in gajiyawa ce. Shi kuma Allah hayyun qayyumun ne, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Yawwa, shi kansa daga ka canja daga nan zuwa can gajiyawa ce. Eh, shi Allah baya canjawa. Daga cikin abin da masu tauhidi suke tabbatarwa da Allah shine Allah la ya taqallamu, baya jujjuyawa. A ce yau kamar yadda na faɗa muku wancan satin ko, yau yana farin ciki, gobe yana bakin ciki, gobe yana yadda, jibi yana rashin yadda, ma'ana yana suhudu da gaban. Duk wannan sababin da kaji ana faɗa wa Allah alqur'ani, wa ghadiba Allahu alaihi wa qad radiyallahu anil mu'minina, nisba ce zuwa gare mu mu bayi, amma ba a wajen Allah ba haka yake ba. Da gadabu da rida duk ɗaya ne a wajen Allah, da azaba da ni'ima duk ɗaya ne a wajen Allah. Mu ne muke iya bambancewa. Yawwa, wanda shi ne ɗan tauhidi. Yawwa, wanda ya san wanda ya san tauhidi, sai aka gane cewa a wajen Allah idan ka ce yana fushi ko yana yadda, to kenan yana canja, kamar yadda yau na yana farin ciki, jibin na bakin ciki. To shine bambancin. To shi yasa Allah sai ya yi mu muna da takallubi, ni bacci mu gaji sai mu ce mu tashi, in muka tashi kuma sai mu ce shi ma mun gaji mu koma, mu ji yunwa mu ci abinci, in muka ce ba za mu ci abinci ba kuma mu gaji, lalle sai mu ci galabaita, sai dai mun ci. To nan takalluba ta shi ke nuna maka wa fi anfusikum afala tubsiruna, shi ke nuna maka cewa Allah shi ne mai iko, kai ne magaji, kai ne kuma mabukaci. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Muje.
Na'am, wa idza tawakka'a
Idan mutum ya kishin gida, Shi kansa ga wannan din sai ka ji ya gaji, sai ce bari dan miƙe kuma in zauna.
a'yahu tawakku. Wa idza akala
Idan ya ci abinci,
asqalahu shiba'u.
Wato da zarar ka ci abinci, inda aka gane shi ma cin abincin wa idan da kana cin abinci sai ka ji kasala, shine mai asqalahul akan shibau, Ƙoshi sai ya zaunar da kai kaji wallahi ta kasala nake ji, ba zan iya mata shi ba. Ko ba haka ba? Aha.
وإذا ترك الأكل
In kuma kan yi cin abincin, sai ka ji yunwa.
جاع. وقس على هذا.
Yunwa nan kuma ita ma sai ta gajiyar da kai, ta zaunar da kai ka kasa komai. To kai ka kiyasta komai akan haka, zai ka ta kiyasta. In kai rashin lafiya, ka ji kana so ka warke. Akwai lokacin da mutum kuma lafiyar ma ta masa yawa, zai ji ina buƙata a taba shi ta wani waje domin ya kaza ya har ma mutum zai ji cewa kai, me yasa ni ma na rashin lafiya? Anya kuwa an ce akwai wanda shugaba zan sallama ya aure ta, sai aka ce sai ji ana ubanta yana ba aurenta ba, kawo masa auren ya dinga siffanta masa, ya ce kai bata taɓa rashin lafiya ba. Ya ce ala khaira fiha, wannan ba alheri a cikin ta, jika da yakka. Ya ga manzo Allah, kamar manzo Allah ne karɓa, tana da kaza, tana da kirki, tana har ya kai ni yarinyar nan tun da nake ban taɓa ganin ta rashin lafiya ba. Ka gane? To komai ka kiyasta akan haka. In kai tafiya ka gaji, in ka zauna ka gaji, in ka miƙe, in ka ci abinci, har ƙarshe misali mutum aure, in yi aure misali zai je yana sha'awar mace, in ya yi abin da ya da mace zai ji kuma ya gaji ma da ita. To duk komai haka ne, komai za ka ji ba ka za ka iya tabbata akan wani hali guda ɗaya ba.
وقس على هذا.
Ka kiyasta akan wannan duk.
ليكون مفتقرا في كل أحواله.
Dan kasancewa a kowane hali fa kana buƙatar ubangijinka.
ويعدم.
Me yasa ya faɗa haka? Idan kana kwance, idan kana zaune kan gaji, sai ka ji kana buƙatar baccin. Waye ne kama baccin? Allah. Idan kai baccin ka gaji, sai ka ji kana buƙatar ka tashi. Waye ne tashe ka? Allah. Allah ya tawaffa lanfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Ko fa yumsiku allati qada alaiha wa yursilu al-ukhra. Yursilu al-ukhra shine tashe ka ko ila ajalin musamman. Ko kana so ka ci abinci, kana buƙatar abinci a wajen Allah. Ka ci abincin, abincin yi ma yawa, kana buƙatar Allah ya sa abincin nan yi digesting, ya zama ya samu balance. To kowane hali antumul fuqara'u ila Allah shine fassarar wannan aya. Wallahu wal gani ba wai ana nufin kawai kuɗi ba. Yanzu nan zaka ji numfashinka kana mura, numfashinka ya toshe, kana bacci, kana ƙoƙarin numfashinka ya ɗauke, kana buƙatar hanyar numfashi, Allah ne zai buɗe maka ita. Kana buƙatar wannan oxygen. Haka komai mu je.
ويعترف بقدرة سيده.
Ya gane akwai, ya yi itirafi da bakinsa, ya san cewa akwai kudura ta ubangijinsa tare da shi, da iko da kuma buƙatuwarsa zuwa gare shi.
وينقض يده.
Yana ainihin yankuda, yana mai kar yana kaɗe hannun shi.
من كل ما سواه.
Daga dukkan abin da ba Allah ba, cewa ba wanda zai iya masa komai ba Allah.
تعرفا منه سبحانه إليه.
Domin ya sanar da kansa zuwa ga Allah.
وجمعا له.
Da kuma tattarawa zuwa gare shi.
لو شعر عليه، لو شعر عليه.
Da ya san, da ya zai ji zuwa gare shi. Ma'ana bawa ya kaɗe hannunsa da Allah daga komai da ba Allah ba, ya kuma zuwa ga Allah ubangijinsa, ya san cewa ubangijinsa ko yaushe yana tare da shi, yana jinsa.
سبحان الحكيم العليم.
Sarki ya tabbata ga alhakimu Allah, al'alimu masani.
الذي أحاط بكل شيء علمه.
Ilmuhu, wanda iliminsa ya kewaye da komai.
ونفذ في كل شيء أمره.
Lamarinsa kuma yake ya ainihin zarce, hukuncinsa ya zarce a cikin komai. Duk abin da Allah ya kunta shi za a yi yawa.
ويبين الشيخ.
Wato abin da zai ƙara baka wannan hukunci na ubangiji na misali jikin ɗan adam, system ɗin jikin ɗan adam. Idan ka kalli jikin ɗan adam yadda yake functioning, yake aiki, to za ka gane cewa injina nawa ne Allah ya sa a jikinka. Ka ɗau zuciya ita kaɗai, ɗas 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 take ko da yaushe, kamar agogo ɗan wani. Malam bari ka san ɗan wani agogo wanda shi ba batir ake samu sa, wana shi ake in ya wuni ya ƙare. To haka Allah ya sa zuciya, ita ce take raba jini a jikinka gaba ɗaya. A rana sai ta tura jini kamar galan 10. To wannan buga da take ita kaɗai ta ishe ka aya cewa kana buƙatar Allah wani wanda yake tafi da wannan. Ran da ya ce ta tsaya cak, ta tsaya, shi kenan mutum ya mutu. Kuma ya ƙididdige dama za ta yi adadi kaza ne, miliyan kaza.
Za ta buga in mutum ya gama nan ta ƙare. To yaya take aiki? Yaya ƙwayoyin halitta ka suke aiki? Yaya idan ka shaƙi cuta, ƙwayoyin billions ko trillions da Allah ya sani na ƙwayoyin cutuka, halitta da suke jikin da suke yaƙar waɗannan cutukan da suke shiga, duk wannan system ɗin waye ya maka shi? Yanke farce ne ba za ka mika ya maka, sai ka biya kuɗi yanzu. To amma wa yake fito da shi? Cibiyarsa kai yake fito maka da shi? Gashi ne yake fito maka da shi, sai ka biya ma yake cire maka shi. Wa yake fito da shi ya kare ka? Komai ka kalla cikin sani'i na Allah sai ka gane cewa ka kaddar cewa kai za ka biya. Wa in tu'minu mata la tusuwa, ka kaddar kai za ka biya. Na sha bada misali da oxygen, inda ake sa mutum oxygen duk guda ɗaya siya siya nawa ka sha ta Allah. To kaga kana buƙatar Allah a komai naka, kai talakan shi ne. To abin da Shehu Tijjani yake tsayawa yake buɗawa wannan badi yana kawo su ne akan yadda Shehu Tijjani yake, ba wai yadda Shehu Tijjani yake wa'azi yake kawo harfan harfan ba, a'a, yana bincina maka ne cewa Shehu Tijjani yazo yana bayani iri kaza, yana bayani iri kaza, yana bayani iri kaza. Ba wai yana kawo maka lalle zance Shehu Tijjani ba ne, domin zancen kamar yana gaya maka tsawon rayuwarsa haka yake. Na'am.
ويبين الشيخ كيف تعرف سبحانه بهذه
Shehi yana bayanin yadda Ubangiji yake sanar da yake ta'arrafa me?
كيف تعرف بهذه الأمور.
Ta yadda yake sanar da bayi shi ta hanyar waɗannan lamura.
التي تتوارد عليهم.
Wanda take zuwa zuwa gare su na ni'imomi.
من شدة
Na tsanani da rashinsa.
وآفية.
Da lafiya.
وفتنة.
Da fitina.
وخوف.
Da tsoro.
وأمان.
Da amana, aminci, zaman lafiya, da rashin lafiya.
وصحة.
Da lafiyar kanta.
وتحولها للقلب.
Da jujjuyawarta a zuciya.
من قبض وبسط.
Ma'ana da qabdu da basdu, wallahu yaqbidu wa yabsudu, makamai ne na sufaye shi ma. Amma kuma qabdu da basdu ami shine mutum ya ji yana cikin bakin ciki ko yana cikin farin ciki, yau da washe washe yake, wani yana cikin annashuwa, shine qabdu da basdu. Amma sufanci hali ne daga ahwalin qalbi ko ahwalin sayri na sufaye. Na'am.
وعزم.
Da azama.
ونقضه.
Da kishiyarsa, mutum yana da himma yana tashi wani abu, da kuma rashin ta.
ويتلو قوله تعالى.
Shehu Tijjani kan karanta wannan ayar.
سنريهم
آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Kaji fa, Allah ya ce za mu nuna musu ayoyin, sanurihim ayatina, a ina? Fil afaqi, a sassan duniya. A sassan duniya duk za a nuna musu. In ka daga kanka, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farjil basar hal tara min, ka taba ganin sama? Yanzu nan ka auna da ka ɗauko, da aka ɗauko yanzu misali ma bangon nan, in ka kalli bango, idan ka zo ka auna shi da tip, idan ka zo ka auna shi da tip, to za ka zo ka tarar nan ya bula, nan ya ba. Ko nan bangon yanzu da kake ganin haka, in ka auna shi za ka ga wani wajen ya haka. Wata rana kuma saboda daɗaya na kamar sila da suka ga ya burmu, ko yiwa sanyi, ruwa ya sa ruwa ya taɓa shi ya bokare. Sai Allah yake alfahari da samansa. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farjil basar hal tara min fudur. Ka kalli saman Ubangiji, kai ka taɓa ganin ta ke ce irin yadda kin kayi rufi a gidanka take yau kaga ta bule ko kaga tsagewa? Idan ka duba wannan, ga tsagewa nan, ga tanan ko ina. Ka taɓa ganin sama ta tsage irin wannan tsagewa? To haka Allah yake alfahari da halittarsa. Sun marji Allah ma cewa yake kai ka sake mai da idan ka karo da biyu, ka sake kallo, hal tara min futur, kaga kike cewa balle kaga wata wani wajen yayi haka, wani wajen ya burma, ko wani wajen yayi kasa, wani wajen yayi sama. Yan kalibi ne kalmar khasi amma wasi yadda ka ganta shekara miliyan haka take. Yauwa, ba wani canji. Ba kamar kai ka yi rufin sama za ka zo ka tarar wata rana ya zutu. Ko shekaran jiya, shekaran jiya ina bacci da daddare yake bayan an yi wani gabas ya fashe a gidana, irin wani ya burgu. Ina kwance da daddare kawai na ji gaba ɗaya rufin ya rufin rabin ɗaki gaba ɗaya ya rutu, duk sili ya zubo. Wura yadda ka san an fito da ni daga ba damuna ba, a gas ne ya yi ball explosion, sai ya zama na ya dan sassan to ban kula sosai ba, shi ya gama cire ya gaba ɗaya. To kamar haka ne yanzu duk tsawon nan da kake ji ana ruwa, ai tsawa, ai waye, ai waye, ai walƙiya, ai ruwa, to amma baka taɓa ganin wani waje a sama ya riɓe ba.
Yawwa, ya ishe ka ayar Allah. To mu je.
Wa yaqulu.
Ce fi anfusihim, za mu nuna musu a cikin kankin kansu ma za mu nuna musu aya. Kuma ba ayar ma da tafi ɗan adam babu. Malam, ka kalli yatsanka kawai, yatsunka wayannan guda biyar sun fi kowane inji da Allah ya halitta ko wani ɗan adam ya halitta hikima. Yatsunka kawai, saboda me? Da su da kwakwalwarka Allah ya yi maka wani injiniyarin na jikinka gabaki ɗaya. Yanzu yatsanka idan kana so, yanzu da zan ce misali ba da dini kon abin nan ne haka, na san da wani yatsa zan kama immediately, ba fa gayan ake ba. Idan na haka na buɗe, na san wanda idan na ina kallon yanzu wannan ramin, ina so da cire wannan batirin, na san yatsan da immediately zan sa. Wato wani inji ne wanda ba a taɓa yin irin shi ba. Yanzu da ka ji ƙaiƙayi a jikinka ko a kunnenka, ka san immediately wanda yatsa za ka yi amfani da shi, ya za ka sa, me za ka yi. Kuma duk kowane inji ya fara ne daga hannu, domin duk wani sana'a da gani da hannu aka fara yin ta ko? To daga hannu take fara. To ai ya ishe ka aya. Harshe da makogwaro. Yanzu ka kalli harshe yadda yake functioning, da ka ɗora abu a bakin ka zai baka, zai tantance maka me wannan. Ya ishe ka ayar Allah. Shine wa fi anfusikum afala tusiruna sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, akan kin kawunan su yaya halittar Allah take. To ya ishe mu badi'ul samawati wal ard. Allah kenan. In an ce badi'u, wanda yake kirkira abu da babu irin shi. Komai ka gani shi ake. Yanzu ka kalli helicopter, wani fa tsuntsu, wani fa tawaya sunan shi, kwaro ne ba, kwaro ne ba. Ina wannan me ake ce mata, za a shi wani kwaro da damuna yana yawo, ai da kai shi ba shi da maraba da helicopter. Ka kalli tsuntsu, ka kalli yadda wannan yake, jirgin sama yake. Halittar Allah aka kwaikwaya. Misali da Allah yake cewa awalam yara ila dayr musakhkharatin fi jawi sama'i ma yumsikuhunna illa Allah. Shin ba ku kallo yadda tsuntsaye suke a sama, ba wanda yake riƙe su sai Allah? Musakhkharatin, Allah ya sahare su a sama, tsuntsaye. To abinda zai burge ka shine mutane suna tunanin cewa shi bubbuga fuffuke shi yake tayar da mutum, ba shi ke yake tayar da kai tsuntsu ba, shi ba ne ba. In ka koma ka kalli tsuntsaye, gwargwadon girman tsuntsu, girman fuffukensa, gwargwadon yadda tashinsa yake da nisansa yake. Idan tsuntsu ya tashi kaga yana ta to bai da girma. Amma idan gaggafa ta tashi ko hankaka ko shaho, tun daga yan mota zai iya zuwa maka fage a bugawa ɗaya sai ya haka, sai kaga yana ta tafiya ba tare da ya sake bugawa ba. Zai kai maka fage ko biye da haka, yana haka, yana haka kawai. To daga nan ne za ka kalli shi kuma jirgin sama. Ai abin da kawai suke yi shine hanyoyin sama ne, hanyoyin iska ne, yadda za a samu daidaito iska ta nan da ta sama. Idan iska tana shiga to zai daidaita. To shi yasa za ka gaggafa ɗin da su shawo suka yi haka, to sun gama daidaita, duk inda suka nufa kuma za su kama. Bubbugawar da za su yi su ƙara gaba shine tamkar inji da ɗan adam ya gano shi kuma ya sa wa jirgi in jirgi ya tashi. An gane? To don haka za ka gane cewa kowane inji ma Allah ya ɗan adam ya creating, to yana kallon halittar Allah ne yana kwaikwayo. Shi ne wa sunurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum. Sai sun gane cewa annahu al Allah shine gaskiya, ba wani abu da ba gaskiya ba. Yanzu da ake artificial intelligence, AI, ba wani ɗan adam ake kwaikwaya ba. Kar ka rudu da wannan saurin nata, ka jefa mata tambaya ne ta warware maka cikin sakanni wanda za ga ɗan adam baya yi. To a nan kuma sai ka komo karatun mu na sufanci, sai ka ce ɗan adam ƙwaƙwalwar shi ta fi wannan, domin ɗan adam shi ne ya kirkita wannan abin, sai ya kwaikwayi abin da tunanin ɗan adam yake, sai ya saka wannan abu. To ƙwaƙwalen annabawa da waliyai, idan an ce maka ko kwanan baya na cewa wai wani ya ce, Profesa Makari ne da yi magana cewa za a iya sauke Alƙur'ani a, akwai wanda ya sani yana sauke Ƙur'ani a minti nawa ce, 30 ne ko awa ɗaya, aka ta hayaniya.
To yanzu ba ku kalli AI yadda take aiki ba. Yanzu nan za ka ce mata ka ɗauko ta mas'ala mai tsaurin gaske ko a kowane ilimi, kuma ka bata, kana bata za ta sai ka ga ta yi maka firrrr, sai ka tana rubuto maka, sai ta rubuto maka harafi 100,000 a lokaci cikin sakan ɗaya. To a dan halittar baturi za ta yi wannan, halittar Allah ba za ta yi wannan ba. Shi haka idan an ce waliyai sun yi wata karama, sun yi wani abu, ko a da ko a yanzu, ba matsala ba ne ba. AI ya ishe ka. AI kawai ya ishe ka ga gane cewa AI ta aka artificial shi aka Allah ya ba dan adam intelligence, sai aka ce to bari a kire kwaikwaye shi, aka ce artificial intelligence wanda yake ba na gaskiya ba, sai yake wannan aiki. To kuma ina na gaskiya ce? A dinga tunani.
Kamar Sidi Muhammad, ai kaga daga magariba zuwa isha yake.
Yake shi rubutawa ma yake. To wallahi malam yayi ne saboda iya tunanin mutanen shi kenan, tunanin ahalin zamanin shi kenan. Idan ya zo a yanzu, wannan sai zama ba karama ba ce. Domin printing machine kana ɗaya za a yi maka. Duk da a wancan lokaci shi ma ya riske zamanin wannan, amma bai yaɗu ba ko. Amma a nuna maka kuma yana ɗorawa a kani, shi ba kallo yake ba, ai aka yake ɗorawa. To aka yake ɗorawa ya rubuta maka kuma ya ɗauko ya baka. So akwai abubuwa nan mutum ne duk abin da ya kalla ya tsaya mai kallo na nazari. Shi dukkan ɗan adam da Allah yake so ya yi, afala ya tadabbarun, afala taqilun, afala, to akwai kallo da za ka yi wa halittar Allah. Unzur ila nafsika summa taqidi lil alam as-sufli summa al-ulwi tajid bihi ko tajidu an annahu ko sani al-hikami ko. Ka kalli ayoyin Allah, ka kalli sama da ƙasai, ka kalli waye, to kuma shi ka ga cewa yana masala maka wujudun lahi. Akwai wata kowa bayan wannan. Muje.
Wa yaqulu.
Yana cewa haƙiƙa mutane idan suka kasance cikin tsauri
inna an-nasa idza kanu fi shiddatin ahsana minhum idza kanu fi afiyatin.
Na'am.
Ahsana minhum idza kanu fi afiyatin.
To shi ya fi musu kyawu fiye da a ce suna cikin lafiya. Wannan zance ne da wani hankali ne kawai bai ɗauka ba. Ce lokacin da kake cikin tsanani shi ya fi maka daɗi, shi ya fi maka, to ta wace fuskar kenan?
Law kanu ya'lamuna.
Da sun san haka.
La'annahum idza awsa'atuhum an-ni'am kanu gafilina lahina sahina.
Domin su ɗan adam idan ni'imomi suka yi musu yawa sai su rafkana, sai su ta wasa, Sai su mantuwa.
Fa idza massatuhum ad-dharra'u
Idan kuma tsanani ya same su
yabdarrahum zalika ila du'a'i
sai su ta tafi wajen Allah, an koma wajen Allah.
Jabra.
Ba tare da an tilasta su tafi wajen Allah, shine jabaran. Yawa, amma da an samu kuɗi sai a shiga, sai a kama kiɗa da rawa, da sai a tafi kuma wajen wasa. Mu je.
Wala tumkinuhum al-ghaflatu.
Gafala ba ta ma zuwa a wannan lokacin, sai a koma masallaci.
Kama amkanatuhum ma'a ni'am.
Kamar yadda take samu dama lokacin da ni'ima take.
Fa haluhum hina izin
Halin su sai ya zamo ya fi kyau a wannan, domin sun koma suna wajen ubangijinsu.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Aha.
Liwuqufihim bi babi mawla wa su'alihim minhu dab'a
Saboda sun tsaya ƙofar ubangijinsu suna roƙonsa da ba sun manta da shi domin ya ture musu bala'in da yake kansu.
Wa yazkuru qawluhu ta'ala.
Allah Shehu Tijjani yana yawan faɗin wannan ayar.
Wa idza an'amna 'alal insani
A araba wani ɗaya janibi, idan muka yi ni'ima ga ɗan adam, a arada sai kau da kai, wani abi janibi ya koma can ne nisa gefe yana kallon ni'imar da Allah ya masa ita ce.
Wa idza massahu sharru
Amma in shari ya same shi, ba zo du'a in ari, sai ya zamo mai a yawan addu'a, du'a in ari, ya Allah, ya ubangiji, sai ya manta ma da kowa da kowa, ya koma gaban Allah. To shi yasa sufaye idan suna cikin masifa sai su ga wata soyayya ce ta Allah.
Na'am.
Wato akasin yadda mu muke kallo, sai su ga wata soyayya ce ta Allah, Allah yana son su, sai ya jawo su jikinsa. To ta yaya zai jawo su? Shi ɗan adam galibi ɗan adam baya koma wajen Allah direct sai da wannan masifa, sai wannan masifa ta koro shi. Kamar yaro ne, wallahi almasallu ala, Yaron ka ne fara tafiya, ya dan fara fitowa. Idan ya fito, babu abin da zai dawo da shi gida wajen uwarsa sai zai sha nono, yunwa ta koro shi. Kaga ai masifa ce. Haka za ka ga uba ya tawo ya ce ka koro shi, a ce wani je ka kamo min shi, yaro yana ihu, za a dawo da shi gida a kulle ƙofa. Kaga ai soyayya ce ta sa aka dawo da shi kada wani abu ya same shi. To su baye sai su kalli wannan a matsayin masifar da Allah ya turo masa, har suka zo suna roƙonsa, soyayya ce ma ta sa shi kusa. Da wani haka ba sai ya su can su je duk abin da zai same su ya same su.
Subhanallah.
To shine nazara da su baye suke akan irin wannan yanayi, a kula. Na'am.
ويعلم الناس اليقين.
Yana sanar da mutane ainihin yaƙini.
ويريهم كيف يعرفونه.
Yana nuna musu ya za su san shi.
ويتوسلون إليه.
Su tawassuli zuwa gare shi.
ويقول.
Suna cewa, yana cewa:
أليس الله بكاف عبدا؟
Ah, shin Allah ba shi yake kula da bawansa ba?
أليس الله برحيم
Allah ba shi yake tausasawa bayansa ba? Shi ne.
نعم. ألم يحسن إلينا سائر أمورنا؟
Ah, ba Allah ne yake gyara mana sauran lamarin mu ba ne ba?
وما بالنا نتهمه؟
To ya dan me za mu dinga tuhumar Ubangiji?
ولو أقسمت على الله سبحانه باسمه العظيم الأعظم.
Da za ka rantse da sunan Ubangiji wanda yake mafi girma.
ألا يؤتيك ما كان قسم لك.
Cewa kada ya baka abin da aka raba maka.
لا أعطاك.
Wallahi sai ya baka.
نعم.
Ka ce Allah ba na so. Misali, na rantse da Allah, Allah ba na son wannan abin da za ka bani. Kaga kai ne sai ka ce shi kenan, sai ka mai da abin ka. To amma kaddara Allah ya ce sai ya baka, saboda tsabar fa kai nasa ne, saboda soyayyarsa da kai. An gane? Shi ne abin da manzo Allah yake faɗa a wani hadisi ko? Da yake cewa fattaqullaha wa ajmilu fi anna Jibril nafasa fi ru'i. Jibril ya tofa a zuciya annabi lan tamuta nafsun hatta tastakmilu rizqaha. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku nemi arziki ta hanya mai kyau. Domin duk abin da ba Allah ya ce zai baka a duniya sai ya ka samu. Da wancan hadisin na Nawawi ko? Da yake cewa ala an law istama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka. Wa law istama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bima sha'a kataba Allahu alayka. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Ka gani? Mu je?
نعم. ولو طلبت ما لم يقسمه
Da kuma za ka dinga nema ka je ka kwanta a gaban Ubangiji kai ta roƙon Allah.
لم تنله أبدا.
Ba za ka taɓa samun wannan abun ba. Saboda haka kenan a nan da kai da kafiri duk ɗaya kuke. Shi ne tauhidi ba. Da kai da kafiri duk ɗaya kuke, ba ku da bambanci. Ko kuma a ce da kai da wanda yake mai ba ruwansa da roƙi Allah duk ɗaya kuke da kai mai addu'a. A wannan babu in ka kore wannan babun hakika ke, ba ka da wani bambanci da kai da shi. Allah ya ce zai bashi miliyan 100, zai baka miliyan 2, shikenan. Ko zai baka miliyan 100 ya bashi miliyan 2, shikenan, ba wani canji. Akwai hadisi da na taɓa ji lokacin baban yana karatu. An zo wani ranar maulidi ne, yana cewa ina karanta wani littafi, ina manta, ban sani ba ko kuɗin shi Ibrahim ce, ni lokacin tun muna yara na riƙe abin sosai. Amma Allah subhanahu wataala ya ce lokacin da ya halitta sai ya dan sai ya ce haula ila aljannati wala ubali wa haula ila nar wala ubali. Waɗannan yan aljanna ne ban kula ba, wannan yan wuta ne ban kula ba. Shikenan, kana nan ko kana can. Yawwa. Sai wani ce to duk mai amfanin wannan wa'azi da waye da sauransu. To kuma an sauko daga babun hakika an taho babun tadbiri. Yawwa, shine ba taɓa wa ajimi bi dalabi. Muje.
جف القلم.
Alƙalami ya bushe.
بما أنت لاق.
Eh, da abin da za ka samu. Bima anta?
بما أنت لاق.
Da abin da za ka haɗu da shi.
ويقول.
Yana cewa yi ga Allah
إن الله يختبر العبد بالفاقة.
Yana jarraba bawa da talauci.
وبتيسير شيء من وهب الحلال.
Da kuma taisiri na wani abu na halal.
فإذا صبر قليلا.
Idan mutum ya haƙuri kaɗan, Sai masa buɗi buɗi.
فتح له فتحا. لم تصيبه خساسة بعده.
Ba zai samu wata hasasa, wato ƙasƙanci a bayanta ba.
ويقول.
Yana cewa haƙiƙa abu in aka sake shi a wajen daga Allah ga mutum
إن الشيء إذا أطلق على الإنسان وبتسخير منه دام استمراره.
da taskhiri zuwa gare shi Sai istimrarin wannan abu sai ci gaba da wanzuwa a hannun bawa.
ولم ينقطع.
Ba zai yanke ba.
ويقرب ذلك بالتمثيل بالأمور المشاهدة.
To yana kusanto da waɗannan abubuwa da abubuwa da ake gani na zahiri, sai ya ringa buga maka misali haka shi jani, kamar yadda muka ba da misalan nan yanzu, kaza kaza, misalin kaza, misalin yaro kaza da sauransu.
ويدل برحمة الله على الله.
Yana shiryawa zuwa ga rahamar Allah da Allah din.
ويعرف الناس إياها.
Yana sanar da mutane wannan rahama.
ويقرب ذلك للأفهام برحمة الوالد للولد.
Yana kusantar da wannan Irin wato zuwa fahimtar da ɗan adam yake, mutum yake yi, to shi yana kusanto da wannan inda ka san me kace?
برحمة
Kamar tausasawar, yana baka misali da cewa kusancin fa Allah da kai da soyayya ka da shi inna ma huwa kamar soyayyar uba da ɗa ne haka na.
ولا يخفى على أحد.
To kwaɗaya kwa ya san babu wani ƙura akan me.
أفتكون شفقته عليه
Tausayawar uba akan ɗa
أعظم من شفقة الله لعباده.
To kamar me kace bayan?
ولا يخفى على أحد.
Babu abai buya ga wani bai ba.
أفتكون
Shin tausayawar uba akan ɗa ita ce ta bi daga tausayawar Allah akan bayin shi da rahamar Allah ga bayansa?
ورحمته
Ba haka ba ne ba.
ويذكر حديث لله أرحم بعبده.
Sai in ya kawo na sai ce to sai kafa maka hadisi da hadisi da muka faɗa wancan sati ko lalla na kashi da baki cewa wallahi Ubangiji lallahu afrahu bi
نعم، أرحم بعباده
mafi tausayi ga bayinsa daga wannan da ɗanta.
من هذه بولدها نعم.
Wato hadisin da yake cewa ina ga uwa ce da ta zo wucewa ga manzo Allah da ɗanta, aka yi wani abu ya faru, sai yake tambaye su cewa yanzu kuna ganin wannan za ta ɗauki ɗan nan nata ta jefa shi a wuta ko ta kaza ta kaza, tana son sa? Sai ce a ta yaya wannan za ta iya jefa shi a wuta? Sai manzo Allah ya ce musu to wallahi Ubangiji ya fi wannan matar tausayin ɗanta. Kenan jefa a wuta bi qada'i yau mashi'atihi, yawwa, sai dai mutum kuma shi ya kai kansa baje.
نعم، ويذكر الناس بنعمة مولاه.
Yana tunatar da mutane da ni'imomin ubangijinsu.
وما حولهم وأولاهم.
Da abin da Allah ya jefa musu da kuma abin da ya ba su.
يرشد بذلك إلى محبة الله
Yana shiryar da mutane ne zuwa cewa fa Allah masoyin bayansa ne.
والحياء منه.
Da kuma jin kunya daga Allah.
أن يؤسى بسبب ما أسداه لعباده.
To ka kunya da kunya saboda abin da Allah ya baka a ce kuma kayi ka saba masa.
وما يجريه عليهم دائما.
Da abin da Allah yake kawo maka kullum ba yankewa.
وأبدا من أفضاله
Na wa abada na har abada min ibdali daga falalolinsa da ihsaninsa.
ويتلو.
Sai karanta ayar faɗin Allah.
وأسبغ عليكم نعمه.
Wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ya kaurara muku, ya zuba muku, ya kaurara muku ni'imominsa zahiri da batini. Na'am.
ويكثر الكلام في ذلك.
Yana yawaita zance cikin haka.
جل أوقاته.
Matukan lokacin, mai yawan lokacin shi.
وغالب أحيانه.
Da mafi yawan lokacin a lokutansa.
ويبين ما هو مستمر على العبد دائما.
Yana gaya wa bawa abin da yake gudana a gare shi na koda yaushe.
من نعمة النفع.
Na ni'imomin nafa'un Allah.
والدفع.
Da dafa'i, ma'ana Allah ya ture masa wani abu. Yawwa.
والمحسوسة.
Wanda za a iya ji.
والمعنوية.
Da wanda ba za ka iya ji ba, mahsusa wanda za ka iya tabawa. Allah ya bani abinci, ya bani kaza, ya bani kaza, wanda kuma ba ka iya ji, ga iska ma, wanda ita ma za a iya kiranta mahsusa. Ma'anawiya, kariya da Allah yake ba mutum da sauransu.
والظاهرة.
Wal baɗinati, da zahira da baɗina.
يفصل كل ذلك.
Shi Tijjani na yin tafsiri, ya ta gaya maka Allah ya maka kaza, ya maka kaza.
ويأتي عليه بيانا
Ya zo da bayani da tahsili.
فيبين أن الإيمان بالله
Sai bayyana maka cewa imani da Allah da manzanninsa yana daga ni'imomi baɗinai wanda suke da'ima mustamirra alal abdi, bisa bawa.
ورسله من النعم الباطنة. وأن الله يمده به
Cewa Allah yana yi wa bawa madadi da su Lahazatan lahazatan, wato duk ƙiftawar ido.
لحظة لحظة. نعم، ويمسكه سبحانه عليه كل خطرة خطرة.
Yana riƙe shi Kowace hadara hadara.
ولم يسلط عليه فيه شيطانا.
Bai sa shi ɗan ya zo ya wuce imanin nan ba.
يفسد عليه.
Da zai bata masa imanin.
ولا جبارا عنيدا.
Ko wani jabbari anidi mai ɗaurin ido.
نعم، يسلب عنه ما منه لديه.
Da abin da Allah ya bashi na imani.
إيانة منه سبحانه.
Dan kiyayewar Allah zuwa gare shi.
ورحمة.
Da rahama.
وفضلا.
Da falala.
ونعمة.
Da ni'ima.
ولو سلط الشيطان
Da ya sa shi ɗan kan ɗan adam.
كما سلطه على إفساد الأعمال.
Kamar yadda ya sa shi akan ɓata ayyukan mutum da yake yi.
لكفر كثير من الناس.
Da mutane duk sai su kafirce. Kuka tana kissar da bayan sun yi wani, kuka tana kissar da na faɗa ta satin da ya wuce a Ɗaibatul Garra.
نعم.
Cewa wani yana ganin an yanke shi man baya karɓar wani madadi daga manzo Allah sallama wanda yake zuwa shi kuma daga wajen Allah. Da aka yanke masa wannan sai kafirci. Wannan inayar ita ce ake nufi. Sai kafirce, sai ya ridda bayan da malami ne masani, amma yana kafirce cewa yana samun wani abu, sai aka yanke mashi.
وانقلبوا بعد ربحهم إلى خسرانهم.
Sai su zo koma zuwa taɗe wasu.
نعم، ولكن الله امتن على الإنسان
Sai dai Ubangiji ya yi wa ɗan adam baiwa ta kiyayewa.
كما امتن بتخصيصه.
Kamar yadda ya masa ni'ima da keɓantarsa bisa bikal fadl wal ihsani.
وبأي سبب
Da wani sababi ɗan adam ya cancanta a bashi wannan ni'ima?
نعم، حيث أوديها.
Aka bashi ita.
يوم قدرت المقادير.
Ranar da aka ƙudur aka kaddare gwargwadon kowa abin da za a bashi na kaddara.
وقسمت القسم.
Aka rarraba rarrabawa kowane rabuwa.
لا وجود لذاته هنالك.
A can fa babu saduwar za ta samu aka bashi wannan.
ولا عمل يتقرب به.
Babu wani aiki da yake kusanta zuwa gare shi da aka bashi.
ولا شيء يدلي به أو يستند إليه.
Babu wani aiki da zai bayar ko kuma in dogara da shi wajen wannan. Bari dai A'a, tsantsar kyauta ce ta Allah da imtinani nashi.
باب الجود والإمتنان. والفضل والإحسان.
Da falala da ihsani nasa. Alhamdulillah, sai mu bar shi iyana. Ya Allahu ya Ahadu.
الله الله.
Wa ya Rabbahu ya Samadu.
الله الله.
Wa ya Maulahu ya Faradu.
الله الله.
Wa ya man la lahu waladu. Allah Allah. Wa ya Rabbi wa Rahmani.
الله الله.
Kaban sutura a nan duniya.
الله الله.
Ka arzukutan farar aniya.
الله الله.
Ka zauna salihar hanya.
الله الله.
Kaban guziri gaban tafiya. Allah Allah. Ka ɗar sashe ni izlani.
الله الله.
Ta'ala sani in bi ka.
الله الله.
Ka sa kuma karin sabe ka.
الله الله.
Ka sani cikin waliyanka.
الله الله.
Waɗanda ka so a bayanka. Allah Allah. Ka so suka wasu ridwani.
الله الله.
Ya latifar sun'i ya man kullama dama al'amru jala ma dama ya giyasal mustaghisina wa ya madiyal hukmi idza ma hakama nafis al'amra alaina sur'atan innama al'amra alaina azma wa sa'alna ladaba minka ajilan ya kariman anta rabbul kurama wa sa'alna ladaba minka ajilan ya haliman anta rabbul ulama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ناصر لك بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
لما سبق.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.